سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 2 ga watan Juma'a da Sani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 12 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran, wanda yau za mu tashi kan aya ta 69 insha Allah. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa masu taimaka ma wannan da'awa da karantarwa, shine Alhaji Kabiru Hassan Sugungun. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Musa ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah sa ta huta. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta, ya haskaka mata makuncinta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta. Ya'ya da jikoki da ƴan uwa da masoya, Allah ya ba su haƙuri da ladan dangana. Sannan akwai ɗaya daga cikin ƴan uwanmu masu ƙoƙari da ya zuba mana siminti a nan waje, aka simince waje gaba ɗaya kamar yadda ku gani. An gama aikin jiya, gashi an fara amfani da shi yau, yi sallar Juma'a akai, kuma gashi ana karatu yanzu akai. Muna fatan Allah ya bashi lada.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sa masa a cikin jarinsa na ayyukan alkhairi.
Amin.
Allah ya bashi ladan adadin mutanen da za su yi sallah a gun ko su zauna su saurari karatun Alkur'ani. A marasa lafiyar mu waɗanda suke buƙatar addu'a, wanda suke gida da waɗanda suke waje, suke asibiti, muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Ko ɗaya daga cikin ƴan uwanmu da suke nan karatu, wato wajen karatu koyaushe, mai ƙoƙarin halartar karatu, yana fama da wata rashin lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara wa masu lafiyar lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق؟ لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
A wannan shine darasinmu na 51, wanda ya gabata shine na 50, wannan da 51. Allah subhanahu wataala ya ce: wadda ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Wadda ta'ifatun min ahli alkitabi, wata ƙungiya daga ma'abota littafi sun ci burin ina ma za su batar da ku. Wama yudilluna illa anfusahum, ba wanda za su batar sai kawunansu. Wama yash'urun, ba sa sanin haka. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima takfuruna bi ayatillah, Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah wa antum tashhadun, alhalin ku kuna shaidawa cewa gaskiya ne? Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, dan me kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya, wa taktumuna alhaqqa, kuke kuma ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. A baya can Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana irin ɗabi'a ta Ahlul kitabi da halin su na bijirewa gaskiya. Bijirewa gaskiya bayan sun fahimce ta, bayan ta bayyana gare su, bayan hujjoji masu ƙwari sun tabbata gare su, kuma ya tabbata su karan kansu sun san ba su da hujja, ba su da dalili akan abin da suke kai. Kuma an gabatar da bayyana musu cewa da awarsu ta cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim ko suna kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam ba gaskiya bace. Musulunci shine addinin da yake tare da addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, kuma an kirawo su zuwa ga wannan addini, amma sai suka yi kunnen uwar shegu da wannan kira da ake musu, ba su ansa ba. To a nan kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da faɗar wani halin su, wani mummunan halin su bayan wancan bijirewa gaskiyar da suka saba. Sai Allah yake gaya mana wani mummunan halin su waɗannan makiya gaskiya, shine ƙoƙarin ya za su ɓatar da muminai, ya za su raba muminai da addinin su, ƙoƙarin su ne ya za su yi ta jefa fitintunu da shubuhohi, ruɗani a cikin zukatan muminai don su sa musu shakka akan abin da suke kai na addini. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne idan muka fahimci cewa Ahlul kitabi suna ɗaukan wani addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a matsayin addini sabo, kuma wanda yake yi wa addinin su barazana, yake yi wa su kankansu barazana da matsayin da suke takama da shi a cikin mutane. A gefe guda su ma mushrikai suna ganin addinin musulunci addini ne da yake musu barazana, yake yi wa abubuwan da suka gada na al'adu iyaye da kakanni yake masa barazana, domin suna tutiya da abin da suka gada daga iyayensu da kakanninsu na bautar gumaka da wasu miyagun al'adu da suke kai, kuma suna tutiya da wannan, har suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu ne akan wannan aqida, kuma mu muna bin su ne sau da ƙafa. Wato suna tutiya da biyayya ga iyayensu akan mummunar aqidar suka tashi akan ta. Don haka suna ganin wannan addini da musulunci da addinin musulunci da ya zo da tauhidi barazana ce gare su. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake gargaɗin mu'minai, yake kuma gaya musu wata mummunar ɗabi'a ta Ahlul kitabi na kowane lokaci waɗanda suka ƙi gaskiya ga irin halinsu. Wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum. Wata ƙungiya daga cikin Ahlul kitabi ma'abota littafi sun ci burin ina ma za su batar da ku. Wato wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, sun ci burin ina ma za su fitar da ku daga addininku. Wannan min Ahlul kitabi min yana yiwa ta zama min ce littab'id, ana nufin wasu wato wani ɓangare ne, wani gungun ne Ahlul kitabi ne, wanda watakila waɗannan su ne shugabanninsu waɗanda suke da faɗa a ji, wanda duk irin abin da suka yanke, duk ƙudurin da suka yanke, sauran za su yi musu biyayya. Saboda haka su ne suke da wannan mummunan ƙudurin na cewa su ɓatar da muminai. Ko kuma ya zanto ma min ɗin min ce li bayanil jins, ana nufin duka Ahlul kitabi ɗin ma, duk wanda yake kan wannan aƙidar ba zai so ya ga muminai akan shari'a ba, ba zai so ya ga muminai cikin haske ba, ba zai so ya muminai su ci gaba riƙe da wannan addini na musulunci ba. Ba kuma komai yasa suke yin wannan ba sai dan wata mummunar, wato wani mummunan hali da suke da shi da Allah subhanahu wataala ya bayyana a can suratul Baqara. Mun ji inda Allah subhanahu wataala ya ce wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin ahli kitabi suna wato burin ina ma su mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Allah ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar ta cika zukatansu. Wato wannan shine dalilin da yasa ba sa son su ganku a cikin wato riƙe da wannan addinin naku, wannan hasada da take cikin zuciyarsu. Galibi duk wanda ake wa hasada to yana tattare da ni'ima ne, akwai ni'imar da ta baibaye shi wanda aka gani tare da shi, saboda haka ne yasa ake masa hasada. Amma mutumin da yake cikin wahala ko yake cikin wani yanayi mara kyau mara daɗi, ba wanda ya damu da shi, ba magana da masa hasada. Ganin irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi wa muminai na rungumar addinin musulunci wanda yake ɗauke da aƙidu masu daɗin, masu sauƙin fahimta, aƙidu waɗanda suke ɗauke da girmama hankalin ɗan adam, ba aƙidar da za ta sa ɗan adam ya ɗibauce ya kasa ma gane ina aka dosa ba, aƙida mai cike da tufka da warwara, ida za ta ce abin nan abu uku kuma ɗaya. Amma aƙidar musulunci aƙida ce wacce take mai sauƙin fahimta, da zarar aka yi maka bayani za ka fahimta ba tare da samun wani iskali ba. Sannan ga ibada wacce take haɗa bawa da ubangijinsa a lokuta mabambanta kuma cikin sauƙi, ba tare da sai ka nemi wani tsani ba, sai wani ya maka iso sannan ka samu kusantar Ubangijinka subhanahu wata'ala. Sannan ga ɗabi'u da kyawawa a cikinsa, ga kyakkyawar mu'amala, ga samar da dangantaka mai kyau tsakankanin mutane, dangantakar wato iyali, ‘ya'ya, wannan iyaye da ‘ya'yansu, maza da matansu, shugabanni da talakawansu, wato duk wani abu wanda yake ɗauke da kyakkyawan tsari addinin musulunci ya kunshe shi. To wannan mahasin na musulunci da musulunci yake da shi, dole ne wanda baya bin wannan addinin ya ta jin haushin masu addinin. To wannan hasadar ita za ta sa su so a ce ku kafirta, wato ku bar addinin naku. Su ba damuwarsu ba ce in kun bar addinin nasu ku shiga nasu ko kas ku shiga, ba ruwansu ko ku shiga addinin su ko kar ku shiga, wannan ba shi ya dame su ba. Su abin da ya dame su ku bar naku din. Kuma nasu dama a gurɓace ki, a lalace ki, su ma ba daɗin shi suke ji ba. Saboda haka ka shiga kar ka shiga, wannan duk bai dame su ba, amma dai a raba ka da naka. Saboda haka suna ganin ku a cikin haske, suna so ku dawo cikin duhu. Suna ganin ku a inuwa, suna so jawo ku rana mai ƙuna. Suna ganin ku a cikin shiriya, suna so su dawo da ku cikin bata. Suna ganin ku cikin tauhidi da kaɗaita Allah, suna so su dawo da ku cikin shirka. Suna ganin ku cikin kyawawan halaye da ɗabi'u, suna so su ga sun dawo da ku cikin miyagun halaye. Suna ganin ku cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da girmama juna, suna so su ga kun dawo kuna ta faɗa da juna, kuna ta yaƙar juna, kuna ta cin mutuncin juna. Suna so su ga sun rusa gidaje, akwai gida da yake tare da wato uba da uwa da ƴaƴansu, kowa ya san position ɗinsa, ya san matsayin da Allah ya aje shi. Uba yana kula da waɗannan da suke ƙarƙashinsa, uwa tana kula da tarbiyyar ƴaƴa, ƴaƴa suna girmama iyayensu, suna so su ga sun rusa wannan gidan, sun lalata shi. Kun dawo ku da su ɗaya, ku ci gaba da rayuwa irin ta dabbanci kamar yadda suke yi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Lace burin su shine ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku da su ku zama ɗaya. To haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa waɗanda suke kafirai ba za su taɓa so mu da alkhairi ba, ko sun ƙunso wani abin da a zahirinsa kana zaton alheri ne, sai an saka maka wata guba a ciki, sai an ƙunsa wata shegantaka da wani sharri a ciki, an baibaye shi da wani abu mai ƙyale-ƙyale. Kai kuma sakarci sai ka ɗauka ai wasu ne sun zo taimakon ɗan adam, waye waye waye, za su taimaka mata, za su taimaka ilimi, za su taimaka lafiya. Wanda duk zai karanta Alƙur'ani karatu na fahimta, ya fahimci maganar mahaliccinsa, ya san wannan wato tunani ne na wauta da sakarci da rashin wayewa. Wanda duk zai riƙa karanta maganar Allah, wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudhillunakum, wadda kathirun min ahli kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wanda duk zai riƙa karanta waɗannan ayoyi, ta yaya zai zama sakare? Ba zai yiwu ba. Galibi duk wanda ka gani ana ruɗa da wannan abin, to ya yi nesa da maganar Allah, ya yi nisa da maganar Allah. Ana karantawa baya sauraro, ko yana sauraro baya fahimta. Amma in dai yana fahimtar waɗannan kuma ya yarda cewa wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila, ya yarda cewa babu wanda ya kai Allah faɗar gaskiya, ba wanda ya halitta ya san abin da ya halitta sai Allah. Shi ya halitta, shi kuma san abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaq. Saboda haka shi ya san su, shi ya san da khailu anfusihim, ya san menene a ransu. To shine yake gaya mana cewa wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum, ina ma su batar da ku, su batar da ku ta hanyar jefa muku shubuhohi game da addinin ku, wasu abubuwa da addinin ku suka zo da shi kyawawa, alaƙar miji da mata, idan mace za ta riƙe gida, miji kuma ya ɗauki ɗawainiyar iyali gaba ɗaya, mata ta girmama mijinta, miji ya tausaya wa matarsa, ya so ta, alaƙar uwa da uba da ‘ya'yansu, yadda uba zai kula da ɗansa, ya yi masa kyakkyawar tarbiyya, uba ya ɗa ya girmama ubansa. To duk wannan alaƙa so suke su rusa ta, ba sa son su ganta. Yadda yanzu ƙasashen Turai rayuwarsu ta koma, wanda duk ya san irin yadda ƙasashen Turai suke rayuwa, duk wannan mu'assasat, waɗannan wato abin nan gidaje da hukumomin tafiyar da rayuwa da zamantakewa, duk sun rushe, babu su, babu su. Ba wani uba da ya san wani haƙƙin ‘'ya'yansa, ba wasu ‘'ya'ya da suka san wasu haƙƙin ‘'ya'yansu, ba maganar girmamawa tsakanin wani babba da ƙarami, duk babu wannan. An gaya kowa kawai cin gashin kansa yake, zai rayu shi kaɗai, ya mutu shi kaɗai. Saboda ka ba ruwan wani da wani. Wannan ana magana wanda suka fito a tsatso ɗaya, ba a magana wanda unguwa ta haɗa su, aiki ya haɗa su, tafiya ta haɗa su, gida ya haɗa su, waye, wannan ba ma a magana. Wannan kowa ya san irin yadda ake zaman doya da manja, ba wanda ya damu da kowa. Musulmi mu ke da irin waɗannan tsare-tsare da Allah subhanahu wataala ya ɗaure al'umma guri guda. Na khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya faɗi manufar halittar mu daban-daban dan mu san juna, dan mu kusanci juna, dan mu taimaki juna. Ya kuma kawo wani mizanin da babu wani wanda zai iya iko a kansa, shine mizanin takawa. Kowa akan wannan sikelin ne za a ɗora shi a jingina shi. Babu wani addinin da ya zo da irin wannan face musulunci. Babu wani tsari da yau ɗan adam yake tutiya da shi da yake da wannan. To kaga dole mu da muke riƙe da musulunci su yi mana baƙin cikin ina ma mu ma mu lalace kamar su. Shi yasa kullum ƙoƙari ake a fito da ya mace, in ya ce a raba ta da iyayenta, a fito da ita, a jeho ta titi, karnuka da kuraye da wancin zai cinye ta. Kun san kurayen da nake nufi. In matar aure ce, a lalata ta, a raba ta ita ma da gidan aurenta. Haka ake so a ga an lalata kowa. Saboda haka ita tsintar yara a titi, ita tsintar yara a titi, ba a san iyayensu ba, ko kuma ba a da tabbas waɗanda ake zanganta su da su iyayen nasu ne. Ba a da tabbas, sai dai an ga irin kamar nan, kamar a tsaga kara, a ce eh to wannan za mu iya. Amma in ba haka ba, duk wanda ka gani akwai yiwuwar ba ɗan ba ne, ba shi ne uban ba. To so suke duniyar musulmi su ma su zama haka. Wadda law takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a, law takfuruna kama kafaru. To Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahli alkitabi law yudhillunakum, ina ma za su batar da ku. Duk wanda aka ce yana ya ci burin abu, to duk sanda aka ce mutum yana cin burin abu, to babu shakka zai iya bakin kokarinsa. Kalmar waddat Tana nuna cewa sun ci buri, wanda kuma ya ci buri, duk mutumin da aka ce ya ci burin kaza, to ba zai zauna ba. An sani ko a ɗabi'a aka ce wane yana da ya ci burin sai ya zama kaza, sai ya yi kaza, sai ya, to ba zai zauna ba. To haka Allah ya ce mana sun ci buri. Tun da ya ga mana sun ci buri, to ba su zauna ba, za su yi iyayen su tukuru na ga su jefa maka shubha a game da addininka, ko kuma a yi ƙoƙarin yadda za a raba ka da addinin gaba ɗaya. Sai dai Allah saboda luɗufinsa yana ba wa muminai kariya, inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah cikin ba wa muminai kariya yake. Zaman mu da imanin mu da yardan mu da amincewar mu da Allah subhanahu wataala da abin da ya saukar kariya ce daga Allah. Amma idan kana ga irin shubuhohi da yaƙarka da ake yi ta ko'ina, wasu wanda sun mallaki duk wani abin da kake ba ka tsammani na makami, na ilimi, na ci gaba, na ci gaban duniya, wanda kai baka da ko misƙalin zarratin irin wannan. Amma kuma kana nan ka samu sabati, ka samu sumudi, ka jajirce, ka kafe. Ta ina ka samu wannan kafiyar? Kariyar Allah ce. Kariyar Allah ce. Su kuma su yi ta kashe kuɗin, su yi ta wahalar, amma ƙarshe ba wata riba. Yanzu irin kuɗaɗen da ƙungiyoyin nan na duniya suke fitarwa, ana budget duk shekara akan yara ƙanana, akan 'yan mata, kan matan aure. Kuɗin da ake kashewa ba ƙaramin kuɗi ba ƙungiyoyin nan suke kashewa na NGOs, ba ƙaramin kuɗi suke kashewa. Kai ba don kariyar Allah ba, ina muke? Yadda mutane suka imani da dala. Amma wannan duk ya sa gashi nan dai abubuwan suna ta tafiya. ‘Yan riba da suna samun abin da suke samu, amma ba in ka kwatanta shi da abin da suke kashewa, asara suke ba ƙarama ba. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Allah ce za su yi ta kashewa, amma ƙarshe ba su yi nasara ba. Saboda haka kariya ce ta Ubangiji. To wannan shine ludufin Ubangiji. Yau ce ma yudilluna illa anfusahum, ba wasu suke batarwa ba sai kansu. Wala yahiqul makru sayyu illa bi ahlihi. Saboda haka sun yi mummunan tanadi, sun yi ramin mugunta, amma ƙarshe su suka faɗa ciki. Saboda haka kansu suke batarwa, domin kullun ƙara nesa suke da musulunci. Kuma shagalar da suka yi, shagaltar su da suka yi ta yadda za su batar da musulmi, ya hana su su fahimci addinin, su karɓe shi. Allah ce wa ma yash'urun, ko amma ba su san haka, ba sa jin haka, ba sa jin haka, ba sa jin cewa kansu suke batarwa, ba sa jin cewa hakan da suke yi fa baya cimma ruwa. Saboda haka mutumin da yake cikin wato wata annashawa ta cewa yana samun galaba ko yana samun abin nan, baya gane irin wato barnar da ake masa, baya ganewa, baya ganewa, baya gane batan kuma da yake ciki. Shi yana za ga wani ya kai matuƙa wajen bata, amma ji yake yi kamar ya fi kowa shirya, baya jin cewa shi yana bata, saboda abin da yake gani na cewa ko yana samun galaba ko yana samun nasara ko wani abu ya rufe masa ido. Saboda haka baya gane komai. To shine a nan kuma Ubangiji sai yake musu inkari. Su dai ba sun jahilci addinin musulunci ba ne. In aka yi maganar mushrikai, mushrikai daman can ba su da karatu, ba taɓa saukar musu da littafi ba gabanin Alƙur'ani, ba su karanta wani littafi wanda yake ɗauke da shiriyar Allah ba, wanda yake ɗauke daga haske, da yake ɗauke da haske daga Allah. Saboda haka suna rayuwa ne daman cikin duhu akan duhu, duhu yana dukan duhu. Haka mushrikai daman suke. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fito da su zuwa ga haske. Amma ku ahlul kitabi asali kuna kan littafi, littafin nan daga Allah yake asalinsa. Yahudu kuna da littafin At-Taura da Allah ya ba Annabi Musa. Nasara kuna da littafin Injila da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa alayhi salam. Kuma kun karanta, kun ga irin abubuwan da ya kunsa na bushara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bayanin wasu daga cikin sifofinsa. Sannan kuna gane sifofin annabta, domin a cikin Banu Isra'ila Allah ya aiko annabawa da dama. Ba wata al'umma da ta samu annabawa ta gomashin annabawa irin al'ummar Banu Isra'ila. Duk kuna da wannan. Saboda haka kuna da ƙwarar shaida da za ku bayar akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka kuma ku zaɓi ku kafirce masa. Shine anan Ubangiji subhanahu wataala yake ce: ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya kuma abota littafi, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Kuke kafircewa abinda Alqur'ani ya kira ku zuwa gare shi na tauhidi, bayan kun karanta cewa duka annabawa sun zo ne da tauhidi. Dan me kuke kafircewa abinda yake cikin littattafanku na dalilai ƙwarara ƙarara waɗanda suke tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke bayanin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Duk kun shaidi wannan, kun san da wannan. Allah cewa antum tashhadun, ba ma cewa antum ta'lamun ba, cewa antum tashhadun, domin sanin da suka yi wa abin ya kai matakin su ba da shaida ba. Ba ka ba da shaida sai abin da kake da ilimi a kansa, kuma ka halarci abin, ka gani sanda abin yake faruwa. Kana da wato ainul yaqin, ka ga abin a gaban ka ya faru, ka gani da idanka, sannan kake ba da shaida. To anan kamar Ubangiji yana gaya musu cewa yadda kuka karanta a cikin littattafanku da abin da kuka ji na ayoyin Alƙur'ani ya kai matakin ku zama masu shaida, saboda ƙarfin hujjar da ƙarfin dalilin da kuka gani ƙarara na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Shi yasa na aka cewa antum tashhadun, ba cewa antum ta'lamun ba, lianna shahadata aqwa min al-ilm. Abinda aka baka labari ko ka karanta bai kai matakin abinda ka gani da idanka ba. Bahaushe yana cewa gani ya kori ji. To Allah yana nuna musu cewa a karatunku matakinku ya kai matakin mai shaida wanda ya gani da ido. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi abin da yake cikin littattafanku na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo ne, ummiyi ne, baya karatu baya rubutu, kuma kuna karanta sifofinsa a cikin Attaura da Injila. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa a cikin Attaura da Linjila akwai sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sifarsa ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da halatta daɗaɗan abubuwa da haramta ƙazantattun abubuwa da sauke musu nauye-nauyensu da ƙunce-ƙuncen da suke kawunansu. Saboda haka sun san Annabi sarai kamar yadda suka san ‘'ya'yan cikinsu. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ce waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, sun san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sun san shi sarai kamar yadda suka san ‘'ya'yan cikinsu. Ba wani ɓangare daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin sun sani. Sannan Allah subhanahu wataala ya ji hakunnansu game da batar da mutane da suke yi ta hanyar wato cakuɗa ƙarya da gaskiya, ta hanyar ɓoye gaskiya. Ce ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Allah yana ta kiran su da wannan sunan saboda jan hankalinsu. Nan akwai koyar da hikima ta da'awa. Ka duba irin laifuffukan da suke wa Allah, Ka duba irin kulle-kullen da suke wa addinin musulunci da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan babu ko tantama kafirci ne. To amma duk da haka Allah bai kira su kafirai ba, ya ce ya ayyuhal ladina kafaru ba, sai yake ta kiransu da ya ahlal kitabi, yake kiransu da wata sifa da su abin alfahari ne ma a gunsu. Ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ya ku masu riƙe da littafi, ya su ku masu karatun littafi. A nan babu hikima?
Sosai.
Babu kyakkyawan usulubi na da'awa? A yayin da ake ƙwanƙwasar su, amma kuma ana kiransu da wani suna, Ko kai banda sunan da ya zama wani adireshi ne, ko aka ce maka ahlul kitab, ai zaka ji daɗi. Amma ya zama unwani ne. A ce kullum kana riƙe da littafi, a ce alkitabu din ana nufin alqur'ani da sunna. Kamar a ce ya ahlul qur'an, ya ahlul qur'an, ai ba wanda ba zai ji daɗi ba. Kana ji an ce ahlul qur'an, mutum na'am na'am. To shi ma an ka ce ya ahlul kitabi, kamar ka ce a ce musulmi ne ya ahlul qur'an. To ka duba waɗanda suke tafka irin waɗannan, suke tafka irin wannan aika-aika da irin wannan zaluncin da irin rashin gaskiya da ƙulle-ƙulle, ya za su ɓatar da ku, ya za su lalata muku addinin ku, ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. Amma Allah ce ya ahlul kitabi, ya ahlul kitabi. Ina ma masu da'awa za su yi koyi da irin wannan uslubin wajen da'awa. Wanda za ka yi da'awa ce ya ku mushrikai. Eh? Saboda ka kira mutum yadda zai saurare ka, yadda zai ba da hankali gare ka, yadda zai saurare, ɗauki abin da kake so ka gaya masa. Ba ƙeya ce kake nuna masa ba, kana so ka shiryar da shi ne. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, dan me kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna alhaqqa, kuma kuke ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhal kuna sani. Talbisuna alhaqqa bil batil, kuke gauraye ƙarya da gaskiya, kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya. Alhaq shine abin da yake tabbatacce, abin da yake tabbatacce na al'amarin addini wanda Alƙur'ani ya zo da shi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake tabbatacce na labarurrukan da suka gabata da labarurrukan abubuwan da za su zo gaba. Wannan duk ana nufin alhaqqu thabit. Athabit, abin da yake tabbatacce. Addini Allah subhanahu wataala ya tabbatar da abubuwan da su ne gaskiya, kyakkyawan abu, umarni da kyakkyawan abu, hana mummuna, da labarurrukan da suke na gaskiya, al'ummomin da suka gabata da abin da ya faru a cikinsu da abubuwan da za su zo nan gaba. Ruwan yana cikin alhaqqu thabit. Haka nan alhaq ya ƙunshi al'ayatu al-kauniyya banda al'ayatu shar'iyya, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya zuba a sararin samaniya da ban ƙasa, a doron ƙasa, da abin da yake cikin ruwa da abin da yake waje, da abin da ya shafi tsirrai da halittu daban-daban da Allah ya ajiye sama da ƙasa, wanda dukkaninsu ayoyi ne da suke tabbatar da Allah da samuwar Allah da kaɗaitakarsa da cancantar abota masa shi kaɗai. Waɗannan su ma alhaq ne, su ma gaskiya ce tabbatacciya. Albatil shi kuma abin da yake ba gaskiya ba, akasin alhaq, abin da yake babu ne, wato abin nan ne, yaudara ce, ƙarya ce, abin da ba zai tabbata ba, shine albatil. To dan me kuke gauraye ƙarya da gaskiya, kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya wuri guda? Wanda cakuɗa ƙarya da gaskiya nan zai haifar da abu na biyu, shine wa taktumuna alhaq, za ku ɓoye gaskiyar. Tun da aka cakuɗa ƙarya da gaskiya, to ba za a iya tantancewa ba ina ƙarya ina gaskiya, don an gauraya su. Saɓanin an raba su. Sannan kuna ta ƙoƙarin kuma ku ɓoye gaskiyar kada a fahimce ta, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane da cewa abin da kuke yi ɗin nan ba daidai ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah Yana ta'aliki akan ayar da take kama da wannan cikin suratul Baqara: wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lamun. Kada ku gaure ƙarya da gaskiya, ku ɓoye gaskiya. Yace a nan Ubangiji subhanahu wataala ya hana duka abubuwan ne guda biyu, domin abu na biyu, domin abu na farko yana haifar da na biyun ne. Wato abu na biyu na farko ne yake haifar da shi. Abu na farko shine gauraye ƙarya da gaskiya guri guda. Da zarar aka gauraye gaskiya da ƙarya guri guda, to zai haifar da ɓoye gaskiya kuma. Saboda haka wanda duk ya haɗa waɗannan abubuwa biyu ana masa uquba ne akan waɗannan abubuwa guda biyu. Wanda ya gauraye ƙarya da gaskiya ya ɓoye gaskiya, to za a yi masa uquba akan ya gauraye ƙarya da gaskiya, kuma za a masa uquba akan ya ɓoye gaskiya. Saboda haka nan ba wai ana nufin cewa an hana yayin da aka haɗa su duka biyun ba ne aka yi hanin, in aka raba kowane ɗaya shikenan, a'a. Ba a yadda ka gauraye ƙarya da gaskiya ba, ba a yadda ka ɓoye gaskiya ba. Idan ka yi gauraye ƙarya da gaskiya, to wannan zai haifar da ɓoye gaskiya. Kowanne kuma daga cikinsu Ubangiji subhanahu wataala zai maka uquba akan wannan. Shine mala yake cewa fa inna kitmala ahli alkitabi ma anzala Allahu min albayyinati wal huda. Abinda ahli alkitabi suke ɓoyewa na abin da Allah ya saukar na shiriya da hujjoji bayyanannu, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan Allah yayi bayanin waɗannan hujjoji ga mutane, yastahiquna bihi al-iqaba bi ittifaq al-muslimin, sun cancanci uƙubar Allah akan wannan aika-aika da suka yi da ijma'in musulmi. Wa kadhalika labsahum al-haqq alladhi anzalahu Allah bil batil alladhi ibtada'uhu. Hakanan gauraya ƙaryar da Allah subhanahu gaskiyar da Allah ya saukar da ƙaryar da suka ƙirƙira su haɗa su wuri guda, su ma wannan abu ne da Allah zai musu uquba akai. Anan yake cewa a cikin ayar suratul Baqara ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, aka ba tare da kawo maimaita lamun nafi din ba, dan a nuna maka cewa duk sanda aka samu lamsul haqq bil batil to sai an samu kitmanul haqq. Duk sanda aka samu lamsul haqq bil batil, aka gauraye ƙarya da gaskiya, to sai an samu ɓoye gaskiya. Wannan zai nuna maka abin da Alqur'ani ya kunsa na sirri, domin kamar yadda yake cewa li anna man labisa al-haqqa bil batil kama fa'alahu Ahlul kitabi, duk wanda zai gauraye ƙarya da gaskiya kamar yadda Ahlul kitabi suka yi, haythu ibtada'u dinan lam yashra'uhu Allah, suka kirkiro wani addinin da ba shi Allah ya shar'anta ba, fa amaru bihi lam ya'mur bihi, suke fa amaru bima lam ya'mur bihi, suke umarni da abin da Allah ba shi ya umarni da shi ba, wa nahaw amma lam yanha anhu, suke hana abin da Allah bai hana ba, wa akhbaru bi khilafi ma akhbara bihi, suke ba da labarin da ba Allah da ya saba wanda Allah ya bayar. To duk wanda zai yi irin wannan aiki, fala budda an yaktuba min al-haqqi al-munazzal ma yunaqidu bid'atahu. To dole sai ya ɓoye wani abu na gaskiya da Allah ya saukar wanda ya ci karo da bid'arsa. Idh al-haqq al-munazzal alladhi fihi khabarun bi khilafi ma akhbara bihi, in lam yaktumhu lam yatimma maqsuduhu. Saboda abin da Allah ya saukar na gaskiya wanda yake kunshe da abin da ya saba wa abin da yake kai na bid'a, in bai ɓoye shi ba to ba zai cimma manufarsa ba. Yana so ya gaya maka cewa duk wanda zai kirkiri wani addini, wani bid'a, ya shigo da ita, ya cakuɗa ta da addinin gaskiya, to sai ya ɓoye kuma gaskiyar. Ba zai so kuma gaskiyar ta bayyana ba, ba zai so ana faɗar ta ba. Saboda in zai bayyana gaskiyar kuma, to gaskiyar kuma za ta rushe masa gininsa. To dole ya zaɓi ɓoye gaskiya. Shine malam yake cewa wa kadhalika alladhi fihi ibahatu lima naha anhu aw isqatun lima amar. Duk sanda zai hana wani abu kuma a ce akwai wani dalilin da yake halatta abin, to sai ya so ɓoye dalilin. Ko ya yi umarni da wani abin da wani dalili ya kore shi, to sai ya ƙoƙarin ɓoye dalilin. Saboda haka wannan ba ƙaramin jan kunne ba ne ga waɗanda suke gauraye ƙarya da gaskiya, suke bin irin wannan hanya ta Yahudu. Ambatan Yahudawa a nan Ahlul kitabi ba wai ana nufin cewa su kaɗai hanin ya kaɗaita a kansu ba, ba ya taƙaita a kansu ba ne su kaɗai.
An kawo nan ne don ya zamo izina ga kowa da kowa cewa kada a yi ƙoƙarin gauraye ƙarya da gaskiya. Duk sanda za ka gauraye ƙarya da gaskiya ka cakuɗa su, to wannan sai ya haifar maka kuma ɓoye gaskiyar, ba za ka so a santa ba. Shine a wani gurin a cikin littafin sa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, malaki cewa wal maqsud huna al-i'tibar. Anan abinda ake neman mu da maqsudin kawo wannan shine mu wa'azantu mu musulmi. Fa inna bani Isra'ila qad zahabu aw kafaru. Su banu Isra'ila wanda suka mutu sun mutu, wanda suke nan sun kafirci, ba ta su ake ba, ta mu ake. Wa inna ma zukirat qisasuhum ibratan lana, an ambaci labarurukan su ne dan ya zamo izina gare mu. Wa kana ba'd as-salafi, wala ce wasu daga cikin magabata, wani malami yana cewa inna bani Isra'ila zahabu wa inna ma ya'ni antum, banu Isra'ila sun wuce, ana nufin ku musulmi. Wa min al-amthal as-sa'ira, daga cikin karin magana da Larabawa suke faɗa, iyaki a'ni wasma iya jara, wato ka fake da guzuma ka harba sana, shi ake yi mana. Fa kana fi ma khataba Allah bani Isra'ila ibratan lana, cikin abinda Allah yayi magana da banu Isra'ila akan sa wa'azi ne gare mu, Allah nalbisa al-haqqa bil batil wa naktuba al-haqq, kada mu gaure ƙarya da gaskiya kuma mu ɓoye gaskiya. Saboda duk wanda zai kawo bid'a a cikin addini, to akwai gauraye ƙarya da gaskiya. Yawanci bid'o'i zaka samu bid'o'i ne idafiya, su suka fi wato kama hankalin waɗanda ba su da ilimi, da su aka fi rudar mutane. Bid'ar da ake dangana ta da wani abu da addini ya zo da shi, ko a dangana bid'ar da sallah, kowa ya san sallah, sallah addini ce, sai a kawo bid'a a dangana ta da sallah, ko a dangana ta da azumi, ko a dangana ta da zikiri, tasbihi, la ilaha illallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. A ɗauko wani abin da addini ya zo da shi, ya tabbatar da shi, sai a kawo bid'a sai a jingina ta da shi. To galibi anan ake khalqal, wato labsul haqq bil batil, a gaure ƙarya da gaskiya. In ka yi magana ce to zaka hana sallah, ko zaka hana salati, ko zaka hana zikiri, kai kuma kana so ka yaƙi wannan bid'a ce da aka kawo ta aka jingina ta da zikiri. Haka nan a babin ilimi a zo da wasu abubuwa na falsafa da ilmul kalam wanda za a kawo wa mutane ruɗani a cikin aƙidunsu ta hanyar su. In kai magana sai a ce a'a, waɗannan hanyoyi ne wanda da su ne ake ƙure abokan rigima, idan ba a karantar da su ba, ba a yaɗa su ba, to za a cinye mu da yaƙi. Saboda haka dole ne mu san su. Ko a kawo wasu abubuwa da sunan zauqiyat ko wujdaniyat ko wajdiyat, a ce kawai mutum yana zaune kawai ya shaƙi iska, kawai kwaɓo wata magana ya ce ilhama aka yi masa, sanar da shi aka yi. To shine malai yake cewa duk irin wannan labudda an tashtamila ala nafsi haqqin bi batil wa kitmani haqq. Duk irin waɗannan abubuwa sai ka samu sun ƙunshi gauraye ƙarya da gaskiya da kuma ɓoye gaskiya. Wa hadha amrun mawjudun ya'rifuhu man ta'ammalahu. Yace wannan abu ne samamme, wato abu ne akwai shi, duk wanda ya sa ido zai gani. Fala tajidu qattu mubtadi'an illa wa huwa yuhibbu kitmana an-nusus allati tukhalifu. Yace ba za ka taɓa samun ɗan bid'a ba sai face ka same shi yana son ya ga ya ɓoye nassin da ya saba wa abin da yake kai na bid'a. Fala tajidu qattu mubtadi'an illa wa yuhibbu kitmana an-nusus allati tukhalifuhu wa yubghiduha. Za maka samu yana kin wannan nassussuka, ba zai so kana kawo su ba. Wa yubghidu izharaha wa riwayataha, ba zai so ana bayyana su ba, ana riwayar su, wa tahaddathu biha, ko ana zuwa ana zantar da su, ba zai so ba. Wa yubghidu man yaf'alu dhalika, kuma duk mai yin haka ma yaji baya san shi. Kuma wannan haka yake, duk wanda zai tsaya akan bid'a zama ita ce cin shi da shan shi, ita ya tara mabiya, to ba zai so ji ana karanta Sahih Bukhari, Muslim, ana sharhi, ana bayani, ba zai so ba. Ya fi so ko za a yi karatun ba ana wuce ba a gane. To gaba kuma ba a ma tsaya an fito da bakin baballanta na ka gane cewa shi fa abin da yake karanta maka ya saba abin da yake yi.
Saboda haka a guje irin wanda aka zo babin biɗa ba sa jin daɗi. A babin tahdhiru min al-bid'a wa muhdathat al-umur, to ba sa jin daɗin babin irin wannan, sai dai a wuce da a guje a tsallake shi, saboda zai sa wa mabiya shakka, ashe dai akwai bid'an nan. Zai ana nuna musu cewa ba biɗa, ce wai ba dan biɗa, ce ba dan biɗa. To kuma gashi nan annabi yana ta gargaɗi a guji biɗa, a guji kaza, a guji kaza. To babu biɗa babu rami, me ka kiyaye rami? Saboda ba sa so. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa kama qala ba'd as-salaf, kama wanda daga cikin magabata shine Ahmad ibn Sinan al-Qattan al-Wasiti, ɗaya daga cikin malaman Abu Dawud da Ibn Majah, yake cewa mabtada ahadun bid'atan illa nuzi'at halawatu al-hadith min qalbihi. Babu mutumin da zai kirkiro biɗa face an cizge zaƙin ko ɗanɗanon hadisi daga zuciyarsa. Ba mutumin da zai ƙirƙiri biɗa ya tsaya akan ta face sai ya daina jin gardin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba su haɗu ba. Hadisan annabi sunna suke koyarwa, shi kuma biɗa yake ɗaurewa gindi. Ta ina za su haɗu? Ba za su haɗu ba. To yawancin abin inda ake biyo wa mutane shine ta bid'a al-idafiyya, wadda Imam Shatibi a cikin al-I'tisam ya magana akan ta. Bid'ar za a kirkiro ta, amma sai a dangana ta da wani abin da musulmi sun yarda da abin. A dangana ta da salloli, ce ka tashi kai wasu raka'o'i, kai kaza, kai kaza, sai ka ce sallah ce. Ko a dangana ta da salati, ko a dangana ta da zikiri. In an ce ai biɗa ce, sai ce zikirin ne biɗa. Kaga ya samu abin da zai kare kansa. To shine na Ibn Taymiyyah a cikin Jami'ur Rasail ɗinsa yake cewa wa aktharu ma yunfaqu bayna almuslimina ko yanfiqu bayna almuslimina ma fi haqqun wa batil. Galibin abin da yake cin kasuwa, wato barnar da take cin kasuwa a cikin musulmi, ita ce barnar da aka gauraya ƙarya da gaskiya, ta fi samun kasuwa. Idhil batilul mahad la yabqa bainahum. Duk wanda zai zo da ƙaryar tsantsa to ba ta ji ko ina ba. In ya zo da tsagwarar ƙaryar ba za a karɓe ta ba, amma da zarar ya dangana ta da wani abu na gaskiya, to shi kenan sai ta samu karɓuwa. Wa zalika yatadammanu at-tahaluf ala ghairi ma amara Allah bihi. Wanda ya ƙunshi kulla wani kawance akan abin da ba shi Allah ya umarni da shi ba. Wa tabdilu li dinillahi bima laysa min al-haqq, bima labisa min al-haqq bil batil, ko lubisa min al-haqq bil batil, canza addinin Allah da abin da aka gauraye ƙarya da gaskiya da shi. Wa hadhihi halul yahud wan nasara wa sa'ir ahli ad-dalal. Ibn Taymiyyah ce wannan hali ne na Yahudawa da nasara da sauran batattu. Fa innahum adalu amma amarahum Allah bi ittiba'ihi, sun bar abin da Allah ya umarni a bi. Falabasuhu bi batilin tad'uhu, sai suka gauraya shi da ƙaryar da suka ƙirƙira. Baddalu bihi dinallah, suka canza addinin Allah da wannan. Wa tahalafu ala zalika alladhi ibtada'uhu, suka kuma hada kai akan wannan abin da suka maida shi biɗa, ya zama wata ƙungiya, ya zanto ana tare akan bid'ar. Saboda haka wani abu ya taso sai a haɗu don mu taimaka wa juna akan wannan biɗa din. Yace wa zalika anna as-sa'i fi ikhfa'i al-haqq la sabila lahu ila zalika illa min ahadi wajhayn. Duk mutumin da zai ɓoye gaskiya, to ba zai iya ɓoye gaskiya sai ta ɗayan biyu: ko dai ya jefa shubha, ilqa'i shubhatin tadullu ala al-batil, ko ya jefa shubha, shubhar da za ta ja mutum zuwa ga barna, ko kuma ya ɓoye gaskiyar da dalili yake tabbatar da ita. Ba zai yiwu ya kai mutane zuwa ga ɓata ba sai ya bi ɗaya daga cikin hanyoyin nan: ko ya jefa musu shubha, shubha ta rufe gaskiya, sai ya ja su zuwa ga ɓarnar da yake so, ko kuma gaskiyar da suke kanta ya ƙoƙarin rufe ta, ko yake ya san ta ya rufe ta kar su ganta, sai ya ƙoƙari kuma ya ɗora su akan ɓarnarsa. To su ne dukkanin biyu Allah subhanahu wataala ya haɗa su, ce lima talbisuna al-haqqa bil batil, wanda shine maqamin farko, sannan maqami na biyu kuma taktumuna al-haqq, ku ɓoye gaskiya. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم، أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ce wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, wata ƙungiya daga ma'abota littafi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar ma da waɗanda suka yi imani wajhan nahari a farkon yini, wakfuru akhirahu kuma ku kafirce a ƙarshen sa, la'allahum yarji'un, la'alla ko sa dawo daga rakiyar addinin su. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku yarda ku amince wa wani sai wanda ya bi addinin ku, kar ku amince sai ga wanda ya bi addinin ku. Qul innal huda hudallah, kace shari'a ita ce shari'ar Allah. An yu'ta ahadun mithla ma utitum, dan kada a ba ma wani irin abin da aka ba ku, aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ko su yi muku hujja da shi a wajen ubangijinku. Qul kace innal fadla biyadillah, lalle falala tana hannun Allah, yu'tihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓantar wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma'abocin falala ne wanda take mai girma. Wato wannan wani makirci ne kuma wani kunshin makirci ne sabo Ubangiji yake gaya mana da ahlul kitabi suke shiryawa ta yadda za su batar da muminai, su raba su da addinin su, sa musu shakka a cikin addinin su, sa musu shakka a cikin zukatansu. Wanda wannan insha Allah shine matashiyar karatunmu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.